Babban masallacin Juma'a na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna da ke nan Gwallaga a jihar Bauchi, tarayyar Najeriya. Sanadiyar munasabar wa'azin ƙasa da ayyukan da'awa da kuma samina na malaman tafsiri. Muna roƙon Allah madaukakin sarki, yadda ya haɗa mu a nan, Allah ya haɗa mu a aljanna. Allah madaukakin sarki ya gane fuskokinmu a aljanna. Allah madaukakin sarki ya sa mu hiran wannan wa'azin a aljanna. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa: ثلاثة أقسم عليهن وأحدثكم حديثا فاحفظوه: عبد من صدقة، ولا ظلم عبد مظلمة فصبر عليها إلا زاده الله عزا، ولا فتح باب مسألة إلا فتح الله عليه باب فقر. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa: ثلاثة, abubuwa guda uku ko kuma mutane guda uku, uqsimu alaihinna, ina rantse ma Allah a kansu, wa uhaddithukum hadithan fahfazuhu. Manzo Allah ya ce ina muku hadisi a kansu, ku haddace. Abubuwa guda uku ko kuma mutane guda uku, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce mu haddace labarinsu, mu haddace halayensu, mu haddace ɗabi'ar Allah madaukakin sarki a kansu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum na farko ko kuma ɗabi'a ta farko ko kuma halayya ta farko: ma naqasa malu abdin min sadaqa. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce dukiyar bawa bata taba raguwa ba dan an yi sadaka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kwaidaitar da mu yin sadaka da yin kyauta da ayyukan alkhairi, musamman a yanayi irin wanda muke ciki na kuncin rayuwa, na tsananin rayuwa, na tsadan abinci, na fargaban tunkaran watan azumi babu abin da za a ci. Da yawa yawan mutane abin da ke sa su ƙi yin aikin alkhairi, tsammanin su idan suka yi sadaka ko suka yi kyauta ko suka yi aikin alkhairi, dukiyarsu za ta ainihin tawaya ko za ta ragu. Tuni Allah madaukakin sarki ya yi alkawarin duk wanda ya bayar, Allah madaukakin sarki zai ninka mishi. Alaramma.
وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه وهو خير الرازقين.
Allah madaukakin sarki ya ce: wa ma anfaqtum min shay'in, babu wani abu da za ku ciyar, min shay'in, na wani abu ko ma menene, Allah ya ce fa huwa yukhlifuhu, face Allah madaukakin sarki ya ninka muku, ya mayar muku, wa huwa khairur raziqina, Allah shine mafi alkhairin masu azurtawa. Akwai wata ayar, alaramma, wanda Allah yake kwadaitar da mu akan sadaka. Man zallabi yuqridu
من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة.
Ya abin yake?
والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون.
Allah madaukakin sarki ya ba da sanarwa: man zallabi yuqridu Allah qardan hasana, wane ne zai baiwa Allah rance rance mai kyau, fa yudha'ifahu adha'afan kathira, sai Allah madaukakin sarki ya rabanya mai, ya ninka mai ninkawa mai yawa. Sai Allah ya ce wallahu yaqbidu, Allah shine wanda yake tauye arziki, yake tauye dukiya, shi yake mai da mutum bai da shi, wa yabsutu, Allah kuma shine yake shimfiɗa arziki, wa huwa khairur raziqina, Allah madaukakin sarki shine mafi alkhairin masu azurtawa. Shi yasa a wani guri Allah madaukakin sarki yake cewa misalin waɗanda suke ciyar da dukiyarsu don ɗaukaka
الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة. والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم.
Allah ta'ala ya ce matsalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, misalin waɗanda suke ciyar da dukiyarsu don ɗaukaka karmar Allah, kamathali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba, kamar misalin wanda ya shuka ƙwaya habba na gero ko na dawa, ambatat sab'a sanabil, wannan ƙwaya ɗaya da ka shuka sai ta fitar da zangarniya guda bakwai. Fi kulli sumbulatin mi'atu habba, a cikin kowace zangarniya ɗaya aka samu ƙwaya 100. Fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha. Allah mai rubanyawa ne ga wanda ya so. Wallahu wasi'un alim. Allah madaukakin sarki mai yalwa arziki ne, kuma alimun, Allah masani ne. Da haka ina kira ga 'yan uwana, musamman mawadata, musamman masu arziki, ku fito da dukiyarku ku ciyar da bayan Allah, musamman a wannan wata mai alfarma, wannan wata mai alkhairi, wannan wata mai albarka, watan Ramadana. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wani bai taba ciyar da mai azumi ba face Allah madaukakin sarki ya bashi ladan mai azumi. Kuma ka'idar Allah ne, duk wanda ya aikin alkhairi in ka ba da ɗaya zai baka 10. Man ja'a bil hasanati ala ramma.
من جاء بالحسنة فله عشر أمثالها ومن جاء بالسيئة فلا يجزى إلا مثلها وهم لا يظلمون.
Allah ya ce man ja'a bil hasanati, duk wanda ya zo da kyakkyawan abu guda, falahu ashru amsalha, Allah zai bashi irin shi guda 10. Wa man ja'a bis sayyi'a, wanda ya zo da abin tsiya guda ɗaya, fala yujza alladhina amilu sayyi'ati illa ma kanu ya'malun. Allah ya ce ba ma yin sakayya ga waɗanda suka aikata mummunan aiki face da abin da suka kasance suna aikatawa. Da yawa yawan mutane idan ana magana aikin alkhairi, abin da suke ɗauka sai manya-manyan masu kuɗi, sai manya-manyan attajirai su ne suke yin sadaka. Alaramma, kai ma za ka iya yin sadaka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ittaqun nara walau bi shiqqi tamra. Kowa yayi ƙoƙari ya kare kanshi daga shiga wuta ko da da sadakar tsagin dabino ne. Da haka annabi yana cewa man ja'a bil hasana, annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma naqasa malu abdin min sadaqa, dukiyar bawa ba ta taba ruguwa dan yayi sadaka. Shi yasa wasu idan ana maganan yin sadaka sai su dinga yin rowa. Ha antum haula'i tud'auna
ها أنتم هؤلاء تدعون لتنفقوا في سبيل الله.
Daga cikin ku.
فمنكم من يبخل ومن يبخل فإنما يبخل عن نفسه والله الغني وأنتم الفقراء. وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم.
Allah madaukakin sarki ya ce ha antum haula'i, ga kunan ku waɗannan da ake magana da ku, tud'auna litunfiqu fi sabilillah, ana kiran ku ku ciyar da dukiyarku dan ɗaukaka karmar Allah, ku ciyar da dukiyarku ga masu azumi.
Ku ciyar da dukiyanku wajen gyaran masallatai, ku ciyar da dukiyanku wajen kula da marayu. Allah ya ce fa minkum, a cikin ku, man yabkhal, akwai wanda yake yin rowa. Sai Allah ya ce wa man yabkhal, duk wanda yayi rowa, fa inna ma yabkhalu an nafsi, wannan rowa shi ta shafa. Wallahu al-ghani wa antumul fuqara, Allah shi mawadaci ne, ku ne talakawa. Wa in tatawallaw, Allah ya ce idan aka yi muku wa'azi kuka juya baya, yastabdil qauman ghayrakum, Allah zai juyar da ku ya kawo waɗansu mutane waɗanda ba ku ba, thumma la yakunu amsalakum, kuma waɗannan mutanen ba za su zama irin ku ba. Da haka ya ku na ƴan uwana musulmi, kowa ya ɗaura ma kanshi wannan azumin sai ya ciyar da miskini, kowa ya ɗaura ma kanshi wannan azumin sai ya ba da gudunmawa a wajen aikin masallaci, kowa ya ɗaura ma kanshi a wannan azumin sai ya ainihin tufatar da wani ainihin maraya, ba don komai ba saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ma naqasa malu abdin min sadaqa, dukiyar bawa ba ta raguwa dan yayi sadaka. Mutum na biyu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wala zulima abdun mazlamatan, ba a taba zaluntan wani bawa da wani zalunci ba, fasabara alaiha, aka zalunce ka kuma ka yi haƙuri, illa zadahu Allahu izzan, face Allah madaukakin sarki ya ƙara maka izza da ɗaukaka. Ya ku ‘yan uwana musulmi, ku sani muna cikin wata rayuwa ta ƙasƙanci, muna cikin wata rayuwa na zalunci, muna cikin wata rayuwa na rashin adalci. Abin da ake nema a gurinmu, mu yi haƙuri. Bayan mun yi haƙuri kuma mu yi shiru, sa'annan mu kama bakunanmu, kar mu zama muna zage-zage, muna cin mutunci shugabanninmu, muna faɗan kalmomin da ba su dace ba. Wallahi duk ɗan Najeriya ya san ana cikin ƙarƙashin wani irin yanayi wanda ba haka yake so ba, amma haƙuri shine mai magani. Sa'annan ƙa'idar Allah ne sai ya jarabce mu. Idan Allah ya tashi jarabtar mu, zai jarabce mu da abubuwa ne daban-daban. Wala nabluwannakum bi shay'in.
ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين.
Siffar su alaramma.
الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
Ci gaba.
أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون.
Allah madaukakin sarki ya ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawf, wallahi tabbas za mu jarabce ku da wani abu min al-khawfi, daga tsoro. Kowa na cikin wani yanayi na tsoro. Duk wanda ya zo wa'azin nan zaka ga ana ta kiranka a waya, ka iso lafiya? Idan ka bar wa'azin nan ana ta kiranka a waya, ka sauka lafiya? Hanyoyi a tsorace muke, gidajenmu a tsorace muke, kasuwanninmu a tsorace muke. Wannan alkawari ne na Allah, zai jarabce mu da tsoro. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i, da yunwa. Yau an wayi gari kowa yana jin yunwa. Wanda yake iya cin abinci so uku ya koma yana iya ci so biyu, mai iya ci so biyu ya koma yana ci so ɗaya, mai iya ci so ɗaya kullum ya koma yana kwana 2 bai ci ba. Wannan Allah ya yi alkawarin zai jarabce mu da yunwa. Wa naqasin min al-amwali wal anfusi was samarat, sannan Allah ya yi alkawarin zai jarabce mu da tawayar dukiya. Ku duba yadda nairar Najeriya ta lalace. Yau an wayi gari nairar Najeriya ta koma totuwan masara. Yau an wayi gari nairar Najeriya ta zama shirme. Ga dukiyar kana da shi, amma ya zama takardar biredi. Idan ka tafi da naira 100,000 kasuwa, sai ka yi cefanen 100,000 a leda. Da da 100,000 sai ka sai buhunan shinkafa, gararrakin man gyaɗa da na manja, wani hadda saidin, wani hadda naman miya da kaji biyu. Yanzu in ka yi ƙoƙari ne sai maka buhun shinkafa biyu ko kuma buhun shinkafa ɗaya da rabi. Wannan jarabawa ce Allah zai mana. Wani kasin min al'amwali wal anfusi, da na asarar rayuka. Allah ya ce wa samarat, da 'ya'yan itatuwa.
Za ka ga bishiyar mangwaron da take fitar da 'ya'ya buhu 10, sai ka ga ta koma tana fidda buhu 2. Allah ya ce wa bashiris sabiri, ku yi bishara ga masu haƙuri. Menene siffan su? Alladhina idza asabatuhum musibatun, me suke cewa, Alaramma?
قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
Allah ya ce masu haƙuri su ne waɗanda idan musiba ta same su suna cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a musulmi, duk wanda yake gurin wa'azin nan, duk wanda sauti na yake zuwa gare shi, tsakaninmu da Allah, so nawa muka ji an ce naira ta lalace, ko abinci ya ƙara tsada, ko kuma matsaloli sun yawaita, muka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un? Mafi yawancinmu ko dai mu zagi Tinubu, mafi yawancinmu ko mu zagi jam'iyyar APC, mafi yawancinmu ko mu zagi 'yan kasuwa, mafi yawancinmu ko mu zagi masarauta, mafi yawancinmu ko mu zagi ainihin masu kuɗi daga cikinmu. Zagin shugabanni yana sa shinkafa ta yi sauƙi? Zagin shugabanni yana sa yanayin kunci ya koma yanayi mai daɗi? Mafita ƙwaya ɗaya ce, shine faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ta'ala ya ce waɗanda suka siffantu da wannan siffa suna da wani tagomashi. Menene Allah ya ce?
أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون.
Allah ta'ala ya ce ula'ika, waɗanda idan musiba ta same su suke yin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ula'ika alaihim salawatun min rabbihim, suna da salatota daga gurin ubangijinsu. Ula'ika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma, suna da rahma, wa ula'ika humul muhtadun, kuma waɗannan su ne shiryayyu. Kamar ka ce mafhumul mukhalafa, masu zagin shugabanni sanadiyar tsadar abinci ba shiryayyu ba ne. Ya kamata mu 'yan izala mu bambanta da wanda ba ɗan izala ba. Mu da muke zuwa wa'azin ƙasa, ya kamata mu bambanta da waɗanda suke zuwa taron maulidi. Mu da ake karantar da mu Alƙur'ani da sunna, mu bambanta da masu zuwa ake karantar da su dala'ilu. Mu idan musiba ta same mu, Allah madaukin sarki me ya ce mu ce, alaramma?
قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
Al'ummar musulmi, kowa ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
إنا لله وإنا إليه.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
إنا لله وإنا إليه.
Ya Allah, muna tawassuli da bin umarninka da muka yi. Allah, ka sako da farashin shinkafa. Allah, ka sako da farashin shinkafa. Allah, ka sako da farashin shinkafa. Allah, ka sa duk wanda ya zo wa'azin nan ya koma ya tuntube da buhun shinkafa. Ula'ika alaihim salawatun min rabbihim.
أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون.
Allah ya ce wa ula'ika humul muhtaduna, waɗannan su ne shiryayyu. Da haka ya ku al'ummar musulmi, rubuce-rubucen mu ya canza, mu daina zagin shugabanni. Wannan ba ɗabi'ar mutanen kirki ba ne. Wani malami a Madina ya yi littafi, ya sa mai suna Kamata Kunu Yuwalla Alaikum, yanda kuke haka ake baku shugabanni. Da haka jama'a musulmi, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cewa gabanin Allah ya halicci duniya da shekara 50,000, Allah madaukakin sarki ya halicci alƙalami. Sai ce ma alƙalami, uktub, ka rubuta. Alƙalami ya ce, me zan rubuta? Allah ya ce, ka rubuta maqadir, duk abin da zai faru. Wallahi gabanin a halicci duniya, Allah madaukakin sarki ya halicci alƙalami. Alƙalami ya rubuta zaɓen shekara ta 2023, Tinubu ne shugaban ƙasa. Alƙalami ya rubuta jawabin Tinubu na farko, zai cire tallafin mai. Alƙalami ya rubuta shinkafa za ta hauhawa, za ta ƙara tsada. Da haka ko ka so ko ka ƙi, ka bi umarnin Allah, sai Allah ya sauƙaƙa maka. Sannan ga mu nan da yawan mu muna zagin shugabanni. Wallahi ba ma cewa wai shugabanni ba sa zalunci, ba ma cewa shugabanni ba sa kyautatawa, ba ma cewa shugabanni ba su da duk abin da ake faɗa a kansu Haka ne. To amma tambayar da nake yi, maganganun da ake yi ya canza Najeriya? Wallahi da zagin shugabanni yana kawo gyara, da Najeriya ta fi Saudiya zama ingantacciyar ƙasa. Inda sukan shugabanni da ganin laifin mutane yana sa ƙasa ta zama tagari, wallahi da Najeriya ta fi Dubai ci gaba. Amma ni in kiyaye dokar Allah, kai ka kiyaye dokar Allah. Yau duk namijin da ya samu daman cutar matar shi sai ya cuce ta. Duk matar da ta samu daman cutar mijinta sai ta cuce shi. Duk uban da ya samu daman zaluntar ɗan shi sai ya zalunce shi. Duk ɗan da ya samu daman zaluntar mahaifin shi sai ya zalunce shi. Wajibi ne a gare mu mu yi haƙuri. Waɗannan musibu da ake jarabta mu, mu koma ma Allah, mu yi zikiri, mu yi sallar dare, mu soke Alƙur'ani, mu yi tawassuli da salatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mu koma ma Allah. Allah madaukakin sarki zai ba mu mafita. Wa ma zulima abdun mazlamatan, Annabi ya ce wani bawa ba a taba zaluntar shi ba, fasabara alaiha, yayi haƙuri da wannan zaluntan, illa zadahu Allahu izzan, face Allah madaukakin sarki ya ƙara mishi ɗaukaka. Allah ka ɗaukaka mu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wala fata abdun baba mas'alati, wani mutum bai taba buɗe ƙofar roƙo ba, illa fataha Allahu alaihi baba faqri, face Allah madaukin sarki ya buɗe mishi ƙofar talauci. Yau an wayi gari mutane kowa ya zama marowata, wasu kuma sun zama maroƙa, roƙon kala-kala, kamar yadda malam ya faɗa a gurin samina. Yau an wayi gari har masu wa'azi, har masu tafsiri, Shak Baban Gwale ya ishara akan wannan matsalar. Zaga mutum yana yin tafsirin Alƙur'ani, amma a tafsirin yana miƙa ƙoƙon bararsa, yana faɗan adadin 'ya'yansa, yana faɗin adadin matansa, yana cewa da ƙyar motar shi ta kawo shi nan, wai yana nuna ma mutane yana cikin talauci a tallafa mai. Duk lokacin da ka buɗe ƙofar roƙo, babu abin da zai ƙaru a gare ka face ba wato ƙofar talauci. Da haka jama'a musulmi, sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam sun yi talauci wanda ya fi namu. Da Allah in tambaye ku, duk tsadar rayuwar nan, duk kuncin da ake ciki, a cikin mu wane ne ya taba kwana 30 cur bai daura girki ba? Tsakaninmu da Allah za a samu? To ina mai rantse muku da Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana kwashe kwana 30, a ƙara 30, a kuma 30 ba a ɗaura girki a gidan Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam. Aka tambaye na Aisha, aka ce to ke ko kwana 90 me kuke ci? Ta ce al'aswadani, baƙaƙen abubuwa guda biyu, dabino da ruwa. Da aka jama'a mu gode ma Allah. A wannan yanayi da muke ciki yanzu gashi muna cikin zaman lafiya, har mun taru muna yin wa'azi. A baya wannan wa'azin ba zai yiwu ba. An yi wannan lokacin ko ba a yi ba? Akwai mutanen da yanzu suna na a harin kidnappers, amma mu Allah madaukakin sarki ya tseratar da mu. Mu zama masu godiya ga Allah. Allah ta'ala yana cewa wa in ta'uddu ni'matallahi.
وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار.
Allah ta'ala ya ce wa in ta'uddu ni'matallah, idan kuka ce za ku irga ni'imomin Allah, la tuhsuha, wallahi ba za ku iya irgawa ba. Ka je asibiti, ka je ka tarar da wani gashi a kwance shekara 9 bai ce ukun ba, yana kallon ka ba zai iya magana ba, amma kai baka gode ma Allah, kullum kai ƙara Allah kake yi. Ka je asibiti ka ga wani ya kakkarye kafafuwan shi a sama, kai kuma kana takawa, amma kullum kai Allah ya maka laifi saboda bai baka kuɗi ba. Ka je asibiti, na je asibitin Shika da ke Zaria, na tarar da wani bawan Allah a kwance flat, kwantawa kawai yayi, Allah ya zara lakan jikinsa. Wani ciwo ne ya fito yanzu, ba hatsari ba, ba komai ba, ka kwanta ka kasa tashi. Nake tambayar likita, to wannan ciwon me maganin shi? Aka ce wata allura ce ake sayar da ita a Abuja da Kaduna. Kowace allura ƙwaya ɗaya ana sayar da ita ₦198,000. A cikin 200,000 ₦2,000 ne kawai babu. Kuma idan aka jarabce ka da wannan cutar, aƙalla sai an maka wannan allurar sau 12. Ana maganar miliyoyi ne. Kai yanzu gashi nan Allah ya baka lafiya, amma kana kuka cewa Allah ya manta da kai.
Lalura ta kama ka, a kai ka asibiti, a ce haƙorinka ya karye, za a canza maka haƙori. Kowane haƙori ƙwaya ɗaya fi ƙarfin 30,000. Amma kullum baka gode ma Allah, kai saboda baka da kuɗi, kai Allah ya manta da kai. Ka je ka tambayi waɗanda ba sa iya numfashi sai an sa musu oxygen, nawa ake biyan oxygen da awa ɗaya? Kai baka gode ma Allah ba akan wannan ni'imar da ya yi maka na shakan numfashi, kana kai ƙara Allah, kai ya baka da talauci. Alaramma, wa in ta'uddu ni'matallahi.
وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار.
Allah ta'ala ya ce wa in ta'uddu ni'matallah, idan kuka ce za ku irga ni'imomin Allah da ya muku, la tuhsuha, ba za ku iya irgawa ba. Jama'a musulmi, a cikin ni'imomin da Allah ta'ala ya mana kaf, babu wata ni'ima da ta kai ni'imar musulunci. Jama'a, ku ce Allahu akbar. Annabi Yusuf, Allah madaukin sarki ya mishi 19 na arziki. Duk abin da ake so dan adam ya kai, Annabi Yusuf ya kai. Shi dan annabi, shi annabin Allah ne, baban shi annabin Allah ne, kakan shi annabin Allah ne, baban kakan shi annabin Allah ne. Amma duk wannan ni'imar da Allah ya ma Annabi Yusuf, daga ƙarshe cewa ya rabbi qad ataitani min al-mulki wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith fatir as-samawati wal ardi anta waliyyi fid dunya wal akhirah. Menene buƙatar ka, Annabi Yusuf? Yace tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Jama'a, mi addu'a mu ce Allahumma tawaffana muslimina, Allahumma tawaffana muslimina wa alhiqna bis salihin. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu, Sheikh Shaib.